Alhamdulillah, matasa, matasa, ADC wata zo ta yi nasara, ko kuma in ce ADC ta yi nasara. Na farko, lauyan mu ya tashi ya ce wannan case din kotu ba ta da hurumi a kan shi, INEC ba ta da hurumi a kan shi, domin matsala ce ta cikin gida. Daga nan inda muka fara ganin nasara ta zo muna, lauyoyin Nafi'u suka fara bacewa. Aka kira lauyansu na biyu, baya nan. Aka kira na uku, baya nan. Wasu daga ciki guda biyu ma suka yi withdrawing akan case din don sun gano babu gaskiya cikin lamarin. Duba da haka nan, aka tambayi lauyoyinmu, menene cikakkiyar hujjojin da za ku iya bayyana ma wato kotu? Aka ce akwai, an saka a cikin takardu na document ɗin da muka musu submitting, briefing kenan, kan cewa Nafi'u yana nan, aka yi official, aka tabbatar da shugabanninmu official ranar da aka yi adopting ɗin coalition, yana wurin da amincewar shi da sa hannun shi, sannan kuma da dukkanin sauran national executive na jam'iyya. Sannan kuma aka kawo hujjoji iri daban-daban. Sai alƙali, daga inda na gane cewa mun yi nasara a cikin wannan nasarar case din, da alƙali ya ce, to shikenan, an ƙara shari'a, za mu tashi sai kun ji judgment. Muna fatan mu ƙara ganin ku kotu da wani case daban wanda ba wannan case din ba na party. Abin da ya ce kenan, saboda mi? An riga an saka shi doka, an kawo reference iri daban-daban na dukkanin shari'un da aka yi na harkar party da jam'iyya ko wani individual. Kotu ba ta da hurumi a kan shi, INEC kuma ba ta da hurumi a kan shi. Matsala ce ta cikin gida, sai dai a koma cikin gida a tantance ta. Abin da ya man farin ciki na farko, yadda na ga lauyoyin Nafi'u suna zubarwa, suna withdrawing daga case, yadda kuma na ga ana kiran wasu kuma suna zama absence, ba su zo ba, yadda kuma lauyoyinmu, muna gode mai girma lauyan nan, babban lauyan nan Shu'aibu, yadda ya tashi ya fara kawo hujjoji daki-daki, abin matuƙar burge ne yayi, inda aka tabbatar da cewa babu mai fatan demokaradiyya ta wargaje a Najeriya, sannan kuma babu mai fatan tashin hankali ko rikici ya zo ga Najeriya. Saboda haka alkali ya yi alkawarin cewa za a yanke judgment nan da kankanin lokaci. Bai dai faɗi time ɗin ba, amma kowa ya san ba zai wuce awa 24 ko awa 48. Da ikon Allah, ADC ta tabbata ƙarƙashin jagorancin wato Senator David Mark da Rauf Aregbesola. ADC arise and shine now. To alhamdulillah, yau zaman mu na kotu, jam'iyyar mu ta ADC tana kan gaba akan inda muka nemi wato kudirin kan cewa lalle wannan tsari da aka zo da shi na cewa wai kotu za ta shiga akan abin da ya shafi internal democracy, babu shi. An riga an gabatar da dukkanin hujjoji da suka kamata. Lauyoyinmu waɗanda suke tsaya akan gaskiya domin kare cewa ɓangaren su David Mark sun riga sun yi bayani ingantacce. Yayin da yadda kuka ga Nafi'u Bala yana iniya, haka shi ma lauyoyin shi suke iniya, saboda babu gaskiya cikin lamarin. Ba harka bace ta gaskiya. Wannan ita ce tafiya ta gaskiya. Kuma abin da ya burge mu, alƙalan wannan babban kotu mai albarka suna son gaskiya, suna son adalci, suna son amana, domin su ma ba su son Najeriya ta rubuce, ba su son Najeriya ta lalace. Sun riga sun karɓi dukkanin abubuwan da muka shigo musu da suwa, sannan kuma sun ce za su je su duba, su yi nazari tsakankanin su, su ga yadda ya kamata a ba da final judgment. Nan da kwanaki 1 zuwa 2 an riga an kai ƙarshe. Nan da kuke gani, dukkanin lauyoyi ne da alƙalai manya iri daban-daban suka fito domin kawai solidarity ga wannan jam'iyya. Domin mu ƙara ɗauka wani hoto. Alhamdulillah, yau ga munan babban kotun tarayya, kotun kolin da ake kira da Supreme Court, inda za mu ji wannan kara ta jam'iyyar mu ta ADC mai albarka tsakanin ɓangaren wato Nafi'u Bala da kuma ɓangaren mu na coalition na David Mark. Muna fatan a muna adalci, muna fatan wannan kotu mai amana ta tabbatar da gaskiya. Kun ga kowa da kowa ya riga ya cika wurin nan, hankali ya riga ya ɗauka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Muna kira ga matasan mu da su kwantar da hankalinsu, su ba da haɗin kai 100% na ganin cewa an samu ci gaban wato wannan shari'a. Nan da kotu ce, babu damar mutum ya yi maganganu sosai. Na ku ake tafiya da